Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 38. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hafsat ta kwanta tana son ta yi bacci da ya zama mata ibada. Momi ta ce da ita ta je gidanta ta yi wanka ta kwanta ta huta a can don kada a dame ta a nan. Zakiya ta zumbura baki ta ce, ai ko da ni za a je, don ni ma ba na son a dame ni tun da ƴar haka ne. Sadauki yana dariya ya ce, ai Momi, idan har wannan yarinya tana wuri idanunta rufewa suke yi da ganin kowa sai ita. Ni ma fa gaskiya na fara gajiya, shikenan daga zuwanta ta ƙwace min fawa. Momi ta kalle su ta yi dariya ta yi murmushi ta ce, kwa ji da tsugudidin ku, ni dai ƴata kawai na sani. Hafsa dai gyangyaɗi take yi suna mata dariya. Momi ta riƙe ta ta kai ta har saman ɗakin ta ta kwanta, ta jawo mata ƙofa ta dawo suka ci gaba da hirarsu suna tsokanar Hafsa, Momi tana kare ta. Karima kan duk ɗokin miji a kanta ranar kwanan baƙin ciki ya yi, domin ya iske ta saɓanin yadda ya yi tsammani. Tun a daren ya dinga bata kashi sai da ya tabbatar ya ta lallaɓu da kyau sannan ya shaƙe ta ya ce, uban wa kika bari ya miki irin wannan wagegen ramin har haka? Karima tana kuka tana bashi haƙuri duk yadda ya yi ta gana mata azaba a kan ta faɗi, amma ina saboda taurin kai irin tata. Cikin fushi ya ce da ita, wallahi ba zan sake ki ba, amma ki sani sai kin gwammace zaman gidanku akan zaman gidan nawa, don daga yau duk wani aikin gida ke ce zaki yi, da girkin ki da ba girkin ki ba, sannan lefe na ko tsinke ba zan bar miki ba, kwashe abuna zan yi in je in darzo sabuwar amarya mai rufaffen wurin hutawa ba irin ki ba wanda ko wutsiyar mazaje biyar aka haɗa wurin sai an samu saurin fili. Tab wallahi da sake da na san haka kike, Allah na tuba me zan yi da ke, uwar gida ta ma mai haihuwa shida ta fi ki muhallin ƙwarai. Karima ta tsotse mishi rashin kunya ya jibgi abar banza sannan ya saka ta a gaba suka fito sai ya kai ta har wurin tsibin kayan wanke-wanke da aka yi na biki, na hidimar biki. Ya ce ta duƙa ta fara wankewa, idan ta ƙare zai kai ta sauran wurin ayyukan da za ta yi. Da ya ga za ta kawo masa taurin kai ya je ɗakin shi ya ɗauko bulalar shi mai harshe biyu ya fara watsa mata ɗaya. Tana jin zafi ta duƙa ta fara wanke-wanke, jikinta sai ƙurma yake yi. A gefe ɗaya kuma 'ya'yan shi da matar shi ta biyu mai sai dariya suke mata. Matar mai suna Jummai ta ƙaraso inda take wanke-wanke ta ce, sannu da zuwa gidan 'yanci, domin ga dukkanin alamu sun nuna a buɗe aka iske ki, shi yasa tun da sassafe kika fara karɓar tukuicin ki, gaskiya dai kin yi jarumta. Ko da yake ma akwai ire-iren ki da yawa masu baje hajar su a titi ana siya, su komo gida suna yi wa iyayensu kallon hadarin kaji tunda an riga da an san komai. Oh ni Jummai, wannan amarya kin zo da goshi. Ta ƙare maganar tare da ɓallewa da wata mahaukaciyar dariya. Cikin dariyar ta dubi yaran da suke dariya su ma ta ce da su, ku taimaka ku tattaro mata sauran kayan kada amarya ta sha jibga a banza. Ai kuwa lungu da saƙo duk inda kwanuka suke da suka kwaso suka jibge mata. Karima kam tana kuka tana wanke-wanke saboda jin zafin maganganun da Jummai take yi mata. Da abin ya ishe ta ta tashi tsaf ta yi ciki da Jummai. Suka fara kokowa. Da yake ƙarfi ba ɗaya ba, ai kuwa Jummai ta ɗauki abar banza ta kaɗa cikin kwanukan wanke-wanke. Sai ga Karima tsomo-tsomo a cikin cakwalin kangi-kangin abinci da aka rage. Ai kuwa yara me za su yi in banda dariya, wasu har da kwanciya wurin dariya. Wani daga cikin yaran ya ce, ke amarya babanmu, ashe baki da ƙarfi? Ai kuwa dukansu har da Karima suka dinga dukansu har da Jummai suka dinga tiƙar dariya. Sai ga uwar gidan 'yar shi ta fito ta kora yaran, amma ita ma ganin Karima a tsakiyar kayan wanke-wanke jikinta duk guntu-guntun abinci sai da ta dara, amma bata tsaya ba ta yi shige wata ɗaki. Ana haka sai ga Muktar ya fito da zungureriyar bulawun shi, tana hango shi ta yi saurin tashi ta ci gaba da wanke-wanken tana sharar hawaye. Amarya Sadiya ma sanyin asuba ne ya sa ta ƙudundunewa a wuri ɗaya tana ta rawar sanyi. Aliyu ya buɗe ƙofa zai fita ya je masallaci ya ci karo da ita a bakin ƙofa. Da sauri ya furta subhanallahi saboda ta bashi tausayi. A hankali ya fara tada ta har ta buɗe idanunta a kan shi. Zumbur ta miƙe ta cikumo shi da ƙarfi tace, wallahi ba zan sake ka ba har sai ka bani hakkina. Ta ƙara magana tare da murguɗa mishi baki. Ta bashi dariya sai sosai, amma ya danna ya ce da ita, sakar ni masallaci zan je in yi sallah. Sadiya ta ƙara ƙarfin riƙon nashi tace, ba inda zaka je har sai ka bani hakkina, wulaƙancin da kai min jiya baka gani ba?
Aliyu ya fisge riƙon da ta yi masa ya fara tafiya zai je ya buɗe ƙofar. Da sauri ta sha gaban shi ta ce, "Ba fa inda zaka je, sai dai a yi wadda za a yi." Aliyu ya kalle ta sama da ƙasa, sannan ya ji wani ɓacin rai ya ziyarce shi, da hanzarin shi ya ɓangare ta da ƙarfi. Ta faɗi ya buɗe gidan ya ficewar shi. Sadiya ta bi shi da kallo tare da dafe ƙungurin da ta ce, "Mugun banza." Sannan ta lallaɓa ta shige ɗakin da tana ƙananun maganganu marasa sauti sai da haske yayi sha sannan ya dawo. Yana shigowa ƙamshin breakfast ɗin da take haɗawa ya buga hancin shi. Tana fitowa kicin ta hango shi, ta ƙaraso cikin ladabi ta yi masa ina kwana. Shi ma ya amsa cikin sakin fuska kamar ba abin da ke tsakaninsu. Ta riƙo hannun shi ta zaunar da shi kan kujera ta ce, "Zauna a nan, na kusa ƙarasawa, sai mu yi breakfast." Aliyu ya yi murmushi bai ce da ita komai ba. Yana nan zaune har ta ƙare sai rawar jiki take yi da shi. Tun daga nan yanayinta da ya gani ya san akwai wani shiri da take ƙullawa. Bayan ta haɗa masa komai da shi ta ce, "Bismillah." A mamakance ya kalle ta ya ce, "Ba tare za mu yi karin da ke ba?" Ta yi saurin girgiza masa kai ta ce, "Ka ci kawai, ni ba yanzu ba zan karya ba." Tana magana tana karya harshe tare da jifar shi da wani shu'umin kallo. Aliyu ya yi shiru na minti 2 sannan ya miƙe tsabe ya miƙe fara tafiya. Cikin sauri ta kalle shi ta ce, "Lafiya, ina zaka je kuma?" Ya fara tafiya ya ce, "Ki kawo min ɗaki, a can zan ci." Aiko jikinta yana rawa ta biyo shi da abin karin, farin ciki farar tana ajiyewa ya ce, "To ki je." Ta je ta dawo, toilet zai shiga, idan ya ƙare zai kira ta. Aiko cikin farin ciki ta fita tana rausaya. Tana fita ya saka makulli ya datse ɗakin, ya bubbuɗe komai, sannan ya ɗauko leda ya zuzzuba abincin ya rage saura, sannan ya tea ɗin ma ya haɗa tea ɗin ma ta haɗa a gaban shi. Zuciyar shi bata kwanta da shi ba. Ya shiga toilet ya zuba a masai yayi flushing ɗin shi, sannan ya fito ya ajiye kofin, sannan ya buɗe ɗakin ya zauna dirshan, alama ya ci ya ƙoshi. Ta dawo ta iske shi yana goge bakin shi da tissue. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta da ta yi sauri ta haye cinyar shi tana aika masa da manya-manyan saƙonni da cewa a cikin dakewa ya ce, "Je ki kai kayan ki ajiye sannan ki dawo." Aiko jiki yana rawa ta riɗi kwanukan ta kai kicin. Aka yi daidai da sai ga kira ya shigo wayarta da ke kan kujera tana ringing. Ta yi saurin ajiye kayan ta aza ɗauki wayan tana ganin mai kiran nata ta yi shigewanta ɗaki. Da sauri Aliyu kam ya shigewar shi wanka yayi a gurguje, ya fito ya saka kayan shi, ya ɗauko ledar da ya saka abincin ya fita. Sai ƙarar tashin motar shi ta jiyo. Da sauri ta fito har ƙofar gidan amma ko ƙurar shi bata gani ba. Yana cikin tafiya ya gangara wata bola ya cilla ledar, sannan yayi tafiyar shi sha'anin gaban shi. Wasa wasa sai da suka kai sati 2 a haka yana wasar ƴar ɓuya da ita. Abinci ma da ta kawo masa da yake zubawa a leda ya fita ya zubar, saboda zuciyar shi bata aminta ba wani surƙulle a ciki. Yana tsoron kada ya baiwa almajiri ya cutar da rayuwar shi, shi yasa yake zubarwa. Matakin farko da ya fara horar Hajiya Zulai da shi shine rashin zuwa gaida ta, ko kiranta a waya duk ya sauke. Ita ce kawai take kiran shi in ta matsu ta ji shi, ta ce ya zo tana neman shi, ya ce to kamar da gaske, amma kuma ya yi lub ya ƙi zuwa. Tun abin bai damunta har ta fara shiga damuwa akan hakan, saboda abubuwa ne suka yi mata yawa 10 da 20. Boka Tsidu da aikin shi tamkar yankan wuƙa ne, amma wannan karon ya kasa biya mata da buƙatarta, saboda ya yi ta tura aljanu akan tsohuwa, amma sai su dawo su ce masa ba za su iya sauka kanta ba, saboda tun tana ƙuruciyarta ita ma gwana ce wajen shige-shige, akwai tsari sosai a jikinta, saboda duk da tsufanta ta riƙe da addini. Ita ma Jummai asiri ya ƙi kama ta, don ita a tsaye take da neman tsari a jikinta, duk inda suka ɓullo mata sai ta tsallake. Gashi boka ya sanar da ita yaranta ba sa cikin kwanciyar hankali, domin duk ya shiga bincike sai ya hango su suna cikin kuka. Shi yasa ta damu da Aliyu ya zo su yi shawarar abin yi, domin Alhaji ta je masa da maganar amma ya kanzil bai ce da ita ba. Yanzu haka ya kwashe komai nashi ya koma sashen Anti Amarya da zama. A ɓangare ɗaya kuma Kaltum sai iska mai kan tururuwa take yi mata, tana sai da ƙaddarorinta, tana yi mata jagora wajen bokaye da ta haɗa kai da su suna cinye mata kuɗi, suna sharar mata ƙarya. Shi yasa duk da Sadiya tana faɗa mata irin wulaƙanci da Aliyu yake mata, bata wani damu ba.
Don wata hanya ta buɗe na cin kuɗi a gabas. Kullum sai dai ta bata haƙuri take yi akan ta yi haƙuri, akwai wani plan da take shiryawa na tatse Hajiya ta, sannan su yi plan ɗinsu na biyu a kanta. Sati 2 cif da auren Aliyu da ƙannensa, amma idan ka kalli Hajiya kallo ɗaya zaka gano ramar da ta yi saboda tashin hankali. A yau dai da ta gaji da rashin ganin Aliyu ta kira shi tace ya zo, tana neman shi, ya ce da ita gashi nan zuwa.
Minti 15 a tsakani sai ga kiran shi a wayarta yana sanar da ita gashi nan ƙofar gida ya kasa shiga cikin gidan, ta fito su gaisa. Cikin mamaki Hajiya ta fito suka raɓe a jikin ƙofar ɗakin mai gadi. Hajiya tana kallon shi duk ya rame, cikin ɗaga murya ta ce da shi, "Me ke damun ka Aliyu? Ka ga yadda duk ka rame lokaci ɗaya, ko baka cin abinci ne? Sannan dai ka daina zuwa gaida ni. Ni idan na kira ka ba za ka zo ba. Shin me kake nufi ne daga yin aure sati 2 duk ka sauya halayenka na kirki?" Aliyu ya zama kalar tausayi ya ce, "Wallahi Hajiya ni ma ban san abin da ke damuna ba. Haka kawai na ganni ina wannan rama. Sannan ina so in zo in gaida ki amma sai in ji na kasa, ban iya zuwa gida. Haka idan kin kira ni na sha zuwa nan ƙofar gidan sai in ji ba zan iya shiga ba sai in koma." Ya ƙara magana tare da fashewa da kuka cikin tashin hankali. Hajiya ta ce, "Hajiya Kulsum, ni zaki ci amana akan yaro na? Na aminta da ke, na haɗa aure ɗana da ƴarki, shine kike son ku raba ni da ɗana?" Aliyu ya fara rawar murya ya ce, "Hajiya, ba fa ruwansu, don Allah kar ki ga laifin su Sadi, kar ki ga laifin su. Ai Sadiya da mahaifiyarta kowa ya san mutanen kirki." Sannan Hajiya ta katse shi da cewa, "Kai, rufa min baki, har yanzu kai yaro ne baka san komai ba, ana nuna maka gabas kana rantsa idanu." Aliyu ya fara rantse-rantsen ba ruwan su Kalsum. Hajiya ta yi mishi wani kallon uku saura kwata ta ce, "Ina fa za su yi ruwa tunda an wanke an baka ka shanye? Wallahi da ni take zancen. Ni ka ga tafiyata, amma idan har na kira ka ka zo ko a nan ƙofar gida ne za mu riƙa gaisawa." Sannan suka yi sallama, ya tada motar shi farin ciki fal zuciyar shi ya bar wajen. Hajiya ta bi shi da kallon tausayi ta ce, "O ni Zulaihatu, na an so a maida min ɗa lusari, haka kawai na ɗebo ruwan dafa kaina. To wallahi to da ni kike zancen Kalsum, munafukar da munafukar taki." Hajiya tana ƙara sumbatunta ta danna Kalsum ƙira a waya, jiki yana rawa Kalsum ta ɗaga, ita a tunaninta ko wani hanyar samun kuɗi ne ya zo mata. Duk izuwa lokacin ta san ta gwagwi Hajiya kaf saboda duk wata ƙadara da ta mallaka ta ɗaga ta saka a kasuwa ta bi bokaye, kuma ƙarin abin baƙin cikin ba biyan buƙata. Yanzu abin da ya rage mata bai wuce rabin kaso cikin biyar ba, sauran duk sun salwanta sun shige aljihun Kalsum da ta haɗa hannu da ta dafe abinta. Ɗagawar wayar ke da wuya sai ta ji saɓanin abin da take son ji. Ai kuwa jikinta sai rawa yake yi. A nan take wani gumi yana ta tartsatso mata duk jikinta. Ta saka hannu ta share gumin fuskarta sannan ta sassauta ruwan bala'in da Hajiya take tana sauraron ruwan bala'in da Hajiya take mata. Da ta fahimci inda Hajiya ta dosa ta sauke dosa sannan ta sauke ajiyar zuciya tace, "Haba mutuniyata, ke yanzu a tunaninki zan iya yi miki haka? Ai ke ma kin san amincin mu yafi ƙarfin haka, yafi gaban haka." Hajiya ta katse da faɗin, "Wallahi muddin kika raba ni da ɗana Allah sai ya ci ubanki, munafuka azzaluma. Nayi da na sanin wannan baƙin haɗin da na biye miki na yi idona ya rufe, amma ko yanzu ki kwana shirin cewa wallahi ƴarki ta kusa zama bazawara." Kalsum tana ganin abin na Hajiya ba na ƙarewa ba ne balle ta sassauta, ai kuwa ita ma ta ajiye da ban haƙuri da ta dinga yi mata, ta dinga wanke Hajiya da miyagun kalamai har da gori da ta yi akan sakin da ta saka Aliyu ya yi wa Salma. Sannan ta ce, "Tsiyar me Sadiya take tsinta a jikin Aliyun da zaki zo kina karanta wa mutane hauka? To an mallake shi ɗin, ki duk abin da kike ganin zaki yi." Ai ko Kalsum inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ita ma Hajiya sai abin da ta mance suka yi wa juna cin mutunci ba kaɗan ba. A haka dai suka rabu baran-baran, kowacce tana cin alwashin da sai ta ga bayan 'yar uwarta. Dr. Sadiq dai ya kasa ya tsare, sai lissafin kwanakin iddar Salma yake yi don ya matsu.
Sosai kwanakin su cika domin ya bayyana kanshi a wurinta a karo na biyu. Don kam ya ci alwashin ba a haifi namiji da zai auri Salma ba in bayan shi, saboda in banda ya san hukuncin neman aure a cikin idda, da tuni ya kai kanshi gaban Abba, sannan ya kafa kwamitin shi a wurin sahibul ƙalbin shi sumoman Umma. Sai dai duk yadda za a yi ta fanjama fanjam. Salma dai kam zuwa lokacin ta cire damuwar Aliyu a ranta, ta dogara ga Allah da ƙaddarar da ta same ta. Ko da yaushe tana roƙon Allah akan abin da zai zame mata alkhairi, Allah ya tabbatar mata da shi, ya zaɓa mata miji na gari wanda zata ji daɗin zama da shi ko da hankalin iyayenta zai kwanta. Duba da yadda 'yar uwarta Hafsat ta yi kyau, tana cikin jin daɗin zaman aurenta tare da kwanciyar hankali, mijinta da surukanta da ƴan uwan shi na son ta, sai duk da yake Hafsat zuciyarta mai kyau ce, ta ja mata ci gaba a rayuwa, ga ta da halacci, ta riƙe Umma da Abba tamkar su suka yi sanadiyyar zuwanta duniya. Ita kanta Hafsat tana yi mata so irin ta ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, saboda wannan tafiyar da suka yi ita da Sadauki, sai da ta ciko mata ƙatuwar jaka da uwar siyayya da sunan tsaraba ta kawo mata. Ita kanta sai yanzu take ƙara tabbatar da cewa tabbas ta yi wauta mai girma da ɗa namiji ya shiga tsakaninta da 'yar uwarta tagwaiciyarta Hafsa. Haushin kanta da ta biye Raliya ta yi ta so ta saka ta cikin haɗari saboda rashin yarda da ƙaddara, to gashi inda baƙin halinta ya kai ta. In banda taimakon Umma da ta taka mata birki akan Sadauki, da Allah ne kaɗai ya san inda taɓargazarta za ta yi. Cikin zuciyarta ta ce, da shi kenan hakkin Salma zai ta bibiya ta har ƙarshen rayuwata, in zama ba samu kuma ba hutawa. Tana ƙara wannan dogon nazarin nata da tunanin da zuciyarta ta faɗa mata ba shiri ta fashe da kuka. Umma da ke zaune tsakar gida tana gyaran shinkafa ta jiyo sautin kukan Salma. Ya sa ta ta ajiye tiren shinkafar ta nufi ɗaki da sauri. Salma tana ganin Umma cikin damuwa ta yi saurin share hawayenta tana murmushi. Umma ta ƙaraso ta samu guri ta zauna, ta kalli Salma ta ce, "Me kike yi wa kuka da maraicen nan, me aka yi miki?" Salma wasu hawaye suka gangaro mata akan fuskarta, ta riƙe hannun Umma duka biyu sannan ta ce, "Ba komai ya sa ni kuka ba Umma, sai tuno da na yi irin wautar da rashin hankali da na yi a watannin baya. Duk da lurar da ni da kuke yi, kuna aza ni a kan hanyar gaskiya. Na gode sosai Umma. Na san addu'o'in da kike yi ne a kaina. Allah ya sassauta min, ya yi min sassauci wajen sakamako da na gani. Na gode Allah da ya azurta ni da samun ki uwa a wurina, sannan ya azurta ni da ƴar uwa ta gari. Na gode sosai Umma. Allah ya ƙara ja da ranku ke da Abbanmu. Ku ci gaba da yi min addu'a ko don ta dinga zama katanga tsakanina da duk wani abin ƙi." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Amin, amma ki dogara ki ƙara gode wa Allah domin shi ne wanda ya dace a gode masa ba ni ba. Tashi mu je mu ƙarasa tsintar shinkafar kada dare ya yi mana." Salma ta biyo bayan Umma suka samu wuri suka zauna suna tsintar shinkafar suna hira mai daɗi. Ai kuwa nan da nan Salma ta mance da wata damuwar da take ciki, nan tamkar an sauke mata wani ƙaton dutse da ke saman kanta. Uwa mai daɗi. Karime dai zama ya ƙi daɗi tsakaninta da Muktar da matar shi Jummai. A gefe ɗaya kuma 'ya'yan shi sun yi bala'in raina ta da rashin kunya, ba kalar wanda ba su yi mata. Ko a gaban Muktar ɗin ne ko ba ruwan shi balle ya tsawata musu, don ma ta ce za ta yi musu hukunci ya yo cikinta da zagi ta uwa ta uba. Sannan abu kaɗan da ta yi masa yanzu zai zage ƙwanji ya ta jibgarta, ta yi ta ihun neman ceto ba mai taimakon ta zuwa ya cece ta, har sai ya gaji dan kanshi. Har sai ya gaji dan kanshi. Akwai ranar da zuciya ta ɗebe ta ta fara haɗa kayanta, ƙangin kayanta da suka saura wanda ta zo da su daga gidansu, ba a cikin lefen da lefe suke ba. Saboda ganin uban lefe da ya mata yasa duk ta rabar wa ƙawayenta sauran kayan shi, sai gashi yanzu ya karɓe lefen shi kaf, ya kwashe abin shi Ba abin da ya bar mata, har ɗinkakkun ma bai bar mata ba. Cikin fushi ta haɗa 'yan kayanta tana kuka za ta bar gidan. Ya ce da ita idan har ta saka ƙafa ta fita daga gidan a bakin aurenta. Jiki a sanyaye ta koma, Jummai sai habaici take yi mata. Ta fizgi 'yan kayan da ke hannunta ta miƙa yaran ta ce da su.
Ku kai wa amarya ɗakinta ku ajiye mata tunda gidan ubanku ya fi gidansu. Ai kuwa yara suka dinga fatali da kayan a tsakar gida, ita kuma Karima ta dinga bibiyar su da gudu akan su bata sauran kayanta.